أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka sa hada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin dafa'i na Ayatul Kursiyu ne da Laqad Ja'akum da Li'ilafi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin kamar yadda za mu yi bayani a gaba, insha Allahu za ka fi ƙarfin makiyinka, domin wannan sirrin mai ƙarfi ne gaske. Amma ina so a saurara wannan sirrin sosai kuma ku aikata shi kamar yadda za mu yi bayani. Duk wanda ya jefe ka, sai jifan ya koma kansa, kuma yana ƙara yin ibdali sihiri. In dai akwai jifa a jikinka, wannan jifan zai warware shi. Allah Ubangiji Subhanahu wataala zai warware wannan jifan da yardan Allah. Wannan sirrin mai ƙarfi ne, babu wanda ba zai iya aikata wannan sirrin ba. Ko wanda yake rashin lafiya ne, za iya yi masa wannan sirrin. Idan mutum yana rashin lafiya, an rasa ko me yake damunsa, an rasa me yake damunsa, a yi ƙoƙari a yi masa wannan sirrin, insha Allah zai warke da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kar in takura maku da surutu. Kafin mu je kan bayanin wannan sirrin mai albarka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, kar a manta, wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci domin mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan surori guda uku na ake rubutawa. Na farko Ayatul Kursiyu ake rubutawa kafa uku, da Laqad Ja'akum Rasulun min anfusikum zuwa ƙarshen sa, shi ma kafa uku, kuma da Li'ilafi kafa uku. Amma yadda ake rubuta shi, kamar yadda kuke ganin wannan rubutun, ana sassaƙawa ne. Idan aka fara daga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, afwa, idan aka fara daga Allahu la ilaha illa huwa, sai a tsaya nan. Sannan sai a ɗauko laqad ja'akum rasulun min anfusikum, shi ma sai a tsaya a wajen. Sannan sai a kara ci gaba daga alhayyul qayyum, sai a tsaya, sai a ɗau Li'ilafi Quraish, shi ma sai a tsaya daidai wajen Li'ilafi Quraish, sai a tsaya. Sannan sai a ci gaba daga la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum, sai a kara tsayawa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, sai a tsaya. Ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sai a tsaya. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai a tsaya. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sai a tsaya.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, sai a tsaya. Falyabudu rabba hadhal baiti, sai a tsaya. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, sai a tsaya. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu, sai a tsaya. La ilaha illa huwa wasi'a kursiyyus samawati wal ardi, sai a tsaya wajen. Allazi at'amahum min ju'in wa sai a ƙara tsaya a wajen, sai a rubuta wala yauduhu hifsuhuma wa huwal ali hifsuhuma, sai a tsaya wajen. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbil arshil azim. Sannan sai a rubuta wa huwal aliyyul azim, sai a rubuta ƙarshen suratul Quraish wa amanahum min khawf. Shine haka ake rubutawa. Idan aka fara, bari in sake maimaitawa. Allahu la ilaha illa huwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum al-hayyu al-qayyum li'ilafi Quraish la ta'khudhuhu sinatun wala nawm azizun alayhi ma anittum harisun alaykum lahu ma fis samawati wa ma fil ard ila fihim rihlata shita'i was-sayf man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi bil mu'minina ra'ufur rahim ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum falyabudu rabba hadha al-bayt wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard alladhi at'amahum min ju'in wa la ya'uduhu hifzuhuma alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim wa huwa al-aliyyul azim wa amanahum min khawf. A wajen ake tsayawa ana rubuta wake-wake, ma'ana kafa uku ake rubutawa amma wake-wake. Ma'ana wake-wake, idan aka rubuta kafa na farko, za a rubuta a sa dogo a yi mai wasali kamar yadda yake cikin Alkur'ani, haka za a rubuta shi. Za a yi masa bayan idan aka rubuta harfa, za a rubuta, za a sa masa dogo kuma za a yi masa wasali. Na biyu ba za a yi mai wasali ba, za a yi masa dogo. Na uku, iya wannan bakin kawai za a rubutawa, ba dogo ba wasali, shine wake-wake. Idan aka rubuta wannan kafa uku, sannan sai a wanke, sannan sai a sami ganyen ƙaiƙayi ko makin mashekiya, ganyen ƙaiƙayi ko makin mashekiya kuma da ƙenuwa. Ina fata kowa ya san abin da ake ce ƙenuwa. Wannan abubuwan shine sai a dake su, a dake su sosai su zama gari. Sannan idan suka zama gari, sai a ringa zuba a cikin wannan rubutun ana sha har tsohon kwana 7. Kullum sai an rubuta kafa uku kamar yadda muka yi bayani, sai a ringa zuba wannan garin a ciki. Idan bayan in an wanke, sai a ringa sha har tsohon kwana 7. Amma idan ka fara yin wannan aiki, za a ringa yin wuridinsa kamar yadda yake haka, za a ringa yin wuridinsa ko da safe ko da dare. Ana yin wuridinsa 111 kullum, za a yi wuridinsa 111 har kwana 7. Idan za ka yi wuridin bayan in ka sha wannan rubutun ko da daddare ko da safe, sai ka bayan an yi alwala sai ka yi miftahul amal, sannan sai ka fara yin wannan addu'ar kamar yadda muka karanta daga Allahu la ilaha illa huwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum al-hayyul qayyum li ilafi Quraish har zuwa ƙarshe. Haka za a dinga karantawa kafa 111 har kwana 7. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Idan aka aikata wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, insha Allah za a gode wa Allah, kuma mun san za ku kira mu, za ku yi godiya da yardan Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu, kuma za a iya ajiye mana tambayoyin ku a comment section namu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Dan Allah, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin idan aka yi sharing mutane da yawa za su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya ba mu ikon aikatawa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim.